أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Da'awa da Hujja. To jama'a, yau za ku gamu da tsohon hannu da kuma wani sabuwar fuska da ba kowa ya santa ba. To alhamdulillah, a cikin wannan al'amura na ci gaba da Allah yake ba wannan addini nasa da kariya, wato da Allah ke ba wannan addini nasa na addinin Musulunci, wanda kullum za ku ga cewar insha Allah muna samun bakunta. In ba a samu a gabas ba, za a samu a yamma. In ba a samu a yamma ba, za a samu a arewa. Haka za ku yi ta gani. In nan ba mu ba, za ku ga can wajen su Mubarak an samu baki sun shigo. In ba a samu wajen su Mubarak ba, can wajen su Hayatuddin za ka samu an shigo. In ba a samu ba, za ka samu can wurin su Suleiman Kaduna. Haka dai ake ta tafiya. Waɗansu ma ba sanin sunansa aka yi ba, zan ba media suke ba. Haka Allah ke al'amarinsa. To a yau Musulunci ya yi babban kamu. Dama dai ɗan gida ne, a duk da wasu matsaloli da suka faru a har Allah ya kai shi wancan gida. Wannan da kuke gani yanzu evangelist ne mai ƙwari, domin malami ne ma yanzu a makarantar koyarwa ita kanta ta discipleship. Malami ne presently har yanzu nan, in ba yanzu dai da zai anshi kalmar shahada ba, har yanzu malami ne mai albashi mai zaman kanshi a wannan makaranta ta discipleship. Ba ma magana ba hujja. Abin da ya sa yau na ce zan yi wani abu bambanci da yadda muke da baya. In mun zo mun yi magana, na ga mutane na karyatawa in mun cewa ne. Yanzu a baya mun ce Usman evangelist ne, wanda duniya tana kallo. Duk wani manyan fastocin nan da kansu suna posting ɗin shi su sa "Evangelist Usman, barka da aiki, muna jin daɗi, abu kaza, abu kaza." Dare ɗaya da ya dawo Musulunci suke ba evangelist ba ne, ba evangelist ba ne. Sai da ya toshe masa baki da certificate ɗin shi yana sawa a cikin Facebook ne ka sa ko, sai gashi sun yi tsir, ba su ƙara magana ba. Idan haka na ce duk wanda zai zo a matsayin evangelist, ya kamata mu riƙa amfani da wasu hujjojin da saboda kada mutane su riƙa mai da abin kamar yadda suke yin nasu. Mu ma haka muke, a ɗauko mutum wanda ba hurumin shi ba ne ba, a ce wane ne, ba huruminsa ba ne ba. To kuma mun sha faɗa, kuma na sha faɗa muku, kamar yadda muke zaƙulowa a cikin ku muke kamo manyan evangelist irin wannan. Kafin in yi wancan bayani, ya kamata kada a ƙaryata ni. Da farko wannan ID card ɗinsa ne a wannan makaranta da yake wannan, wanda in sun gani su sun san ɗalibinsu ne dama. Wannan certificate ɗin da zan nuna muku, da yawancin wasu evangelist ɗin da suke ta ihu pa a cikin media, wallahi ba su da wannan certificate ɗin yawanci.
Guarantee.
Gashi nan.
Diploma ne.
Za ku gani da me ya fita ma a makarantar.
Diploma.
Eh, a duba ku gani, za ku ga gashi nan abin da ya fita da shi, da professional diploma.
Masha Allah.
A cikin waɗanda suke fita wannan makarantar, ɗaiɗaikun su ne ke iya samun wannan certificate ɗin, su fita da wannan professional diploma ɗin a cikin koyarwa. Sannan ga duba nan result ɗinsa ne, yana jin last one. Ba kowa yake fita da wannan a final ɗin shi yake fita CA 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 ɗin nan ba.
Na gashi nan.
Gashi nan. Saboda kada a zo ana cewa kaza da kaza da sauran wasu abubuwa dai.
Masha Allah.
To wannan bawan Allah da kuke gani, wato ba ƙaramin kamu ne da ci gaba da addinin Musulunci yayi ba. A Evangelist Awwal Adam ko Evangelist Awwal Adam, wato shigowa wannan bawan Allah da Allah ya yi ta sanadiyar mu, Allah ya kawo shi wannan wato wannan addini na Musulunci da ya dawo. To shi ma ta sanadin shi haka yake ta zaƙulo mana mutane, muna samu muna zama kuma ana tattaunawa, kuma suna fahimta addinin nan, suna shigowa. Kaga da waɗanda suke cewa bai shigo da zuciya ɗaya ba, wai ƙarya yake, ba shigowa ba. To wannan fa ya kamata ya zama muku izina. Wannan bawan Allah, inda dan kuɗi ya shigo addini nan, wallahi tallahi da yanzu ya bashi. Domin wallahi abin da yake samu addinin Christianity, wallahi bai samun shi yanzu addinin Musulunci, in dai na kuɗi ne. Amma gashi da ki fahimta ce ta dawo da shi.
Fahimta addinin ta sa ya yadda da cewar gaskiya addinin shine ya dawo da shi. To wannan bawan Allah mun samu tattauna da shi, shi ma kuma bawan Allah nan ko a baya wato musulmi ne. Wato wasu abubuwa ne wanda ba komai za mu buɗe yanzu a media ba, na ɓacin rai na gida da sauran wasu abubuwa wanda har ya kai ga kuma wato dai aka kai ga har ya tafi addinin Christianity. Kuma addinin Christianity nan ya zauna ciki har ya kai matsayin malami yanzu a ciki. To Allah, idan Allah ya kana da rabon shirya, Allah zai shiryar da kai. Idan ko ba ka da rabo ne, ka shiga cikin irin wa'ancan mutanen waɗanda sun ma gane gaskiyar. Ka san babban matsalar mutum ya gane gaskiyar ma ya ƙibinta. Ya gane gaskiyar ma ya ƙibinta, su ne matsalar, su ne babban abin da ya fi komai damuwa. Amma mutumin da dama shi gaskiya yake nema bai gane ta ba ne, in ya ganta zai bi ta. To shine mutumin da wanda za ga in Allah ya nuna mashi gaskiyar za ga gani. To wannan bawan Allah wallahi a yadda na zauna da shi na fahimta, ko da yake addinin Kiristiyaniti wallahi zuciyar shi bata kwanta mashi ba. Kawai da yana yi da yana tafiya ne, amma a zuciyar shi da yake tafiya shi kan shi yana raba ɗaya biyu, yana roƙon Allah, Allah, Allah ya dawo da shi akan addinin gaskiya, ya ganar da shi akan addinin gaskiya. To Allah ya ansa addinin shi ne, ya ansa addu'a shi ne. Radda ya hango wannan ƙunƙyara ya ce kai akwai matsala, Usman ne. Ya kira Usman ya ce to kai ne ka tafi musulunci da gaske? Ya ce ce to ni ma fa ina da buƙata a tattauna da ni mu ƙara fahimtar abin nan. Wallahi ya zo garin nan, a nan gurin da kuke gani na muka tattauna da shi muka ƙara fahimta, kuma da kanshi wasu abubuwan ya ga cewa rufe mashi ake addinin Kiristiyaniti. Alhaji, wani addini ne zaka je a ce Allah da kake bauta ma, Alhaji, a ce wai maka wai shi ya halicci uwar shi? Malam, wai wace irin rashin basira ce a ce wai Allah da kake bauta ma a ce shi ya halicci uwar shi, kuma ya zo ya shiga cikinta, kuma ta haife shi, ta ba shi nono, ta wanke mai kashi, ta shayar da shi. Mala'ika ya zo yake ba da labarin cewar wannan jariri, wannan yaro ku gudu da shi. Bai hoce wannan Allah ba da mala'ika ya zo cewa wannan yaro ku gudu da shi, za akwai wani sarki yana son ya kashe shi. Shi Allah ne ake magana a cewar a gudu da shi sarki zai kashe shi? Ba shi ma ya buɗe baki shi Allah ne yake faɗi ku gudu da ni ba? A'a, ba shi yake cewa ba sai an gudu da ni ba zan iya kare kaina. Wanda irin Allah ne wannan jama'a? Ai wasu abubuwan in ka zauna, shi yasa Alqur'ani Allah yake ga mana afala taqilun, shin ba za ku yi hankali ba, ba za ku hankalta ba? Don't you reason, reason, ayi tunani, ayi hankali. To dole ya kai amfani da hankalinka a cikin wasu abubuwa. Amma mutanen nan ɗaya bayan ɗaya Allah na gane da su gaskiya, kuma suna dawa cikin wannan addini na addinin musulunci. Shi wannan bawan Allah insha Allah akwai tafiyayya da za mu yi zuwa gun mahaifinsa domin mu samu daidaiko da kuma sauran mutanen da aka samu matsala, mu gane da cewa wannan bawan Allah wannan abubuwa duk wata matsala da aka samu baya insha Allah ta zo ƙarshe. Shi kan shi kurakuran da ya yi kuma da kan shi ya gane kurakuran da ya kuma in Allah da wannan abu sun zo ƙarshe. Dan yanzu haka akwai wani malami da nema magana daga can Yola, zai samu mahaifin shi a fara magana da shi kafin mu zo domin a fahimci juna. Muna kuma roƙon arziki Allah ya sa mahaifin nan nashi ya yafe mashi, domin duk duniya wannan bawan Allah da kake gani tun yana Kiristiyaniti duk duniya ba shi da damuwar da yake so irin ya ga mahaifin shi ya yafe mashi. Kuma duk wanda suke ganin shi da wasu laifuffuka a baya, wallahi a bisa zama da muka yi da la'akar da muka yi da kuma shaidar da ya samu na inda ya zauna, wato duk wa'annan halayya ta sau da ake gani wato ta canja. Yanzu mutum ne mutumin kirki bi iznillahi ta'ala za a zo a canza sabuwar rayuwa. Muna neman gudunmuwar dukkan musulmai waɗanda aka yi tare da su na cewar waɗanda aka ɓata mawa da wanda aka yi wa ba daidai ba da a yi haƙuri a zo a rungumi bawan Allah nan, domin yanzu barin shi a cikin addinin Kiristiyaniti ba ƙaramin matsala ba ce ga addinin musulunci. Don haka dawowar da ya yi addinin musulunci wannan wata gudunmuwa ce da Allah ya ƙara kawo mana a cikin addini, domin zuwan shi alkhairi ne. Mu mun sani, musamman mu da muke hudda da wa'annan fastoci da reverend reverend, mun san meye mutum a me ake a discipleship ɗin nan, wannan makaranta, mun san wace irin batawa ake wa 'ya'yan musulmai, 'ya'yan Fulani, 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan musulmai. To idan ya zama muna ƙara masa ƙarfi, to wannan babban matsala ce. Amma in muna rage masa ƙarfi, kuma ku sani 'yan uwan mu Kiristoci, mu ba faɗa muke da ku ba faɗa. Shi yasa duk wanda ya zo kusa da mu muke magana, musamman ba abun nan ba magana faɗa ce tsakaninmu da Kiristiyaniti ba, mun nuna mutane gaskiya su gane, a nuna masu gaskiya su gane. Wallahi ku gama ɗaukar duk inda za ku je, da waɗanda aka sato, da waɗanda aka ɗauko na gaskiya, da waɗanda aka je aka matso su aka kai su wannan guri ake Kimsa musu, ake cusa musu ƙiyayya addinin Musulunci, ake koya musu addinin bautan mutum. Wallahi ku sani, in dai Allah ya yi suna da rabo, wallahi in dai mun yi karo da su, wallahi sai sun dawo musulunci.
Insha Allah.
Wallahi wannan ayaka Allah ya tsara abu.
Garanti.
Hakan.
Wanzu wannan waye addu'a ya tsanna shi kan shi ya tsammanin zai musulunta. Eh, amma ku duba ku gani, yanzu da shi ake yaƙin. Haka Allah ke al'amarinsa. Iza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Haka Allah ya gaya mana. To lokacin ne haka Allah shi Allah shi ke kare addininsa. Duk wani abu da za ku gani daga Allah ne, Allah shi ke tsara. Shi ne ake magana na Allah gaskiya ɗin kenan. Babu Allah mutum, babu Allah biri, babu Allah sa, babu Allah jaki, babu Allah kifi. Akwai masu bauta kifi. Kifi wannan wani kifi na nan mai kalli kalli, shi suke bauta ma.
Shanu.
Duk batan basira da masu bautar shanu, duk abu tafiya ɗaya ce, da mai bautar sa, da mai bautar kifi, da mai bautar biri, da mai bautar mutum, wallahi duk layin su ɗaya, ba su da bambanci. Duk pagans ne wallahi, duk pagans ne. Da wannan nake so in ba Usman dama shi ma ya ɗan ce wani abu kafin shi malam a gurguje, saboda kada mu ɗauki lokaci da ina ga mun tafi wajen minti 10.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wato gaskiyar lamari, wannan rana ranar farin ciki ne bisa ga shi baba da ya magana cewa wannan mutumin ba ƙaramin amfani gare shi a cikin addinin musulunci ba wurin ba, musamman ilimin da ya je a can wurin ma, bisa ga irin yadda ake ga dai da gare certificate nan. Ni kwanakin baya da an dinga sharing ana cewa we are together, muna tare da Evangelist Usman Ibrahim, ana sharing a kiyanin nan mu je mu zauna a yi meeting. Sai kuma zum kaɗan na fito na ce na karɓa addinin musulunci tare musulunci, sai aka ce ni ban yi makaranta ba, ni ba evangelist bane, waye bani evangelist ɗin, kaza kaza. Ka fahimta baba? So lokacin da abin saban damuwa shine baba, ni na san me nake yi, kuma mu riga mun faɗa in Allah da in dai Allah musulunci Allah ne mai rai, duk wanda muka kalle shi da ido muka ce layi ya zo kanka, ba za ka tsallake ba wallahi. Duk baba ba kace haka duk masu zagin nan ina kan iya ga zagin ko wallahi ina gani, amma ran da daga waya na kira yaro na ce kai ka dawo musulunci, wallahi ba ka tsallake ba. Ina gama ba, because me yasa? Ina takama da ikon Allah. Allah da ya ɗauko ni duk yanda nake ba na son musulunci, Allah nan fa ya cire mu nan ƙiyayen na fahimci addinin musulunci. To Allah nan shine zai bani iko lokacin da na kira ka Wallahi za ka zo.
Kun san gwagwarmayar da muke mutumin nan? Cewa a yunkure fa zai taso, ya gashi nan zai same mu a Bauchi, zai challenge.
Amma aka baka ni kuma aka ce In ji.
Aka ce kai ya je. Aka ce lokacin muka ce to ya zaɓa da ni da Ashaka, ya ce ni ya zaɓa, da ni zai challenge a masallacin Guruntum, a nan zai challenge ɗina.
Aka hana ni.
Ya ce kuma shi ya zo.
Aka hana ni.
Aka hana shi. Amma da Allah ya kawo ƙarshen fa, Allah ne fa ya tsara wannan abu, babu wani.
Kuma bari ba wani sabo. Kaga lokacin nan ka san wani abu ga maka abin da ya dame ni shine wai Yesu Almasihu ne ya ce idan za ku je kada ku damu da abin da za ku faɗa, idan kun je Holy Spirit, Ruhu mai tsarki, zai gaya muku. Sannan ya ce wanda ke jikin ku ya fi wanda ke jikin duniya iko. To yau duk wani kirista yana kallon Ashaka da kai shedanu ne ku. To ni da nake da Jesus a zuciya na a lokacin nan, Ji tsoron wani shedan.
Kana da za ka ji tsoro?
Ki wani san ba sai kuma ana kira na fastoci da yawa sun kira, mutane da yawa sun kira, ba ga da wallahi an kira ni. Ai sun yi bidiyo.
Mun gani har postin mun ga sun yi.
Sun ce ai sun ban shawara na ki zuwa. So wani abu ma, wani abu da zai bayyana cewa kai akwai alamun tambaya wurin nan. Allah kai faɗi magana sai kuma ka zo ka musa Allah ka. Fa what is baka bi umarnin Allah ka ba? Kuma Yesu dama ya ce wanda bai umarni na ba nawa bane ba. To ashe kuma kuna aikin banza ne kenan, kuna wahala don ba ku bi umarnin Jesus din ba. You understand ba? Allah sa mu dace. Amma dan uwa, ina maka fatan alkhairi, kuma insha Allah za mu ci gaba da jawo su step by step, one by one, ɗaya bayan ɗaya insha Allah.
Yanzu akwai abin da zaka dan faɗa kuku dai mun dai gama gida tukunna kai bayani daga baya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, kamar yadda kuka ji sunana Auwal Adamu ne.
Masha Allah.
Sannan kuma kamar yadda baba ya faɗa aka nuna muku qualification nawa da na yi a Christianity duka gaskiya ne. Masu ji da kallo duka sun sani, da inda nake koyarwa da wanda ya koyar da ni da wanda nake koyarwa duk suna ji.
Masha Allah. Masha Allah.
Babban godiya da farin cikin da nake ciki shine na karɓi addinin gaskiya. Dama a ciki nake, sanadin rayuwa ne da kuma ƙaddara wanda ba sai mun ambace ta ba anan.
Yanzu an ma manta tukunna, ya kamata mu fara ɗorawa direct.
Ta sa na shiga.
Yanzu a ɗaga a tabbatar masa da shigowarka addinin musulunci a ga yatsanka. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Masha Allah.
To alhamdulillah. To ci gaba da bayani. Ai mutane, saboda kada ma mu tsaya jira tukunna a tabbatar da dai da ka shigo din ka dawo.
A ji daga baki.
Je daga magana, ci gaba da magana.
Kada sai AI ne.
To, ina bayani kamar yadda dai kuka ji, sunana Awwal Adamu, ni ne nake zama a Sabon Bariki Bukuru, ina koyarwa kuma a discipleship na Faith Alive Discipleship Mission. Sannan kuma sun sani ni malami ne. To, kamar yadda na gaya muku, na fahimci addinin gaskiya, addinin Musulunci shine gaskiya. Allah ya ce a cikin Suratul Ali Imran, "Inna dina inda Allahil Islam."
Allahu akbar. Masha Allah.
Allah ya ce a cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, addinin Musulunci shine gaskiya. A duk Bible babu inda Allah ya ambaci Christianity.
Babu. Daga farkon shi har ƙarshe Babu.
Wai shine addini. In fact, bayan Yesu ya mutu da shekaru aru aru ne ma aka fara kiran masu bi a cikin ayyukan manzanni a matsayin Kirista.
Kiristan.
Ehem. So, yan uwana musulmai wayanda convert, wayanda suka tuba, musamman wayanda muka yi makaranta da duk wayanda suke jina, ina jan hankalinku. Don girman Allah ka zauna kai focus, kai tunani. Na san akwai mutane da yawa wayanda suna cikin ƙangi, sun san addinin Musulunci gaskiya ne, sun sani Kiristanci ba gaskiya ba ne, amma suna nan dai suna turawa suna yi. Bari in gaya maka wani abu ɗaya, kai da kake da wannan hali, kar ka manta duk shekarun da za ka yi a duniyan nan shekara 100 ne.
Bai ma kai 100 wani.
A mu ma bari a 100.
A bar shi 100n ma.
Idan ka mutu kuma har abada ne. Ka tuna ba dawowa. Za ka haɗa har abada da shekara 100? Yan uwana, mu zauna mu yi tunani. So kar in cika ku da surutu, ba wa'azi zan yi ba. Ina cikin farin ciki, ina gode ma Allah da ya nuna min, da ya bani iko, da ya bani tsawon rai, don ba ƙaramin ni'ima ni Allah ya min ba. Har da ya ja kwana na ya sa na dawo addinin Musulunci, ina gode masa, ina cikin murna, ina farin ciki. Sannan ina fatan yan uwana zan ci gaba da taya su da addu'a, su ma Allah ya ganar da su kuma ya ba su iko su zo su karɓi kalmar shahada.
Amin.
Sannan ina roƙo kuma Allah ya dawo da ni addinin Musulunci. Yan uwana masu kallo, duk wanda suka kalla, ina son su taya ni da addu'a Allah ya tabbatar da ni cikin addini, don ba wai shiga Musuluncin ba, tabbata shi ne.
Masha Allah.
Ƙarshe ne, ƙarshen ka shi ne. Akwai mutane da yawa, mun ga hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam da yake nuna wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. So akwai mutane da yawa wanda za su fara za su fara da za su fara da aiki mai kyau, he ƙarshe he manzo Allah ya ce he su yi aikin wuta, he su shiga wuta.
Dan malam ne fa. Wallahi suka janye. Sai su shiga wuta.
Manzo Allah kuma ya ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu baina wa baina illa dhira fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli jannati fa yadkhulaha. So akwai mutanen da za su fara aiki aiki iri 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 na yan wuta, sai saura iri su mutu, sai littafin da aka rubuta ya juya su yi aiki irin na yan janna. To yan uwana, ina roƙo yan uwa Kirista, Allah wayan musamman wayan da suka tuba, musulmai convert, suka fita daga musulunci, da ma wayanda ba su fita daga musulunci ba, wannan babban aiki ne.
suka fita daga musulunci,
Kun ga aikin da baban nan yake yi, wallahi na yi challenge shek shek, duk shek ma masu tafsirin nan ba sa yi shi.
A'a, kai dai muna dai daidai.
Saboda su suna wannan ne.
Na muka Da mu kai karo, akwai masu yi da yawa fiye da mu.
Na sani, amma gaskiya ƙoƙarin da suke irin wannan shine da'awa kenan.
Wallahi da yawa. Da yawa, ba a gani ne.
Da'awan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kenan.
Eh, akwai da yawa. Da'awa.
Sannan kuma ina roƙon yan uwa a goya mana baya, a ba mu support. Za mu fara da'awa, za mu jona da baba, za mu ci gaba da da'awa har iya ƙarshen ranmu, Allah ya yarda.
Allah ya ba da
Mu ga mun jawo yan uwa wanda suka bata da wanda suka
Wato abin da zai ba ku mamaki, wannan ba Allah da kuka gani da suka ga cewa suka ɗauke da suka ga cewa yana da ilimin addini, da suka yi converting ɗinsa, sai suka yi ƙoƙari suka ɗora shi akan shi ne ke koyar da wani subject, wato wanda tarihin yadda addinin Musulunci
Assalamu alaikum.
Addinin Musulunci ya fara.
Sai aka rubuta ga Kiristanci, yadda Kiristanci suka ba da shi.
Bisa ga Kiristanci.
Aka je aka rubuta, in ka ga yadda aka rubuta labarin yadda addinin Musulunci, kai ka san cewar kawai sharri ake wa addinin Musulunci, amma haka yake ta kutsa yana koyarwa. Amma kai wanda Allah ya shirye ya shirye, wanda Allah ya bata ya batar.
Masha Allah.
To alhamdulillah, tunda Allah ya gane da kai gaskiya mun ji daɗi ko muna murna kamar yadda ya magana saura.
Ya dawo. Saura sauran.
Wannan dai ku dai tunana ku kuma su mamanta sono. Eh, naga kullum ƙoƙari kake ka je ka tokalo ni ka ji waye da to mu abin da muke nuna maka wuri ɗaya gashi nan a buɗe ne mu. Action speak louder than voice. Idan kun isa dai kuna son ku yi irin wannan, ai akwai hanyoyi da dama da za ku yi, kwa iya gwadawa. Amma dai muna tabbatar muku cewa ba za ku iya irin abin da mu, musamman mu abin da muke yi ba, musamman tunda mu za ku ga muna ɗauko ko a nan gurin yanzu wa'annan malamai ne, malamai ne a cikin Christianity, because wannan zai iya tsayawa altar ya wa'azi a saurare shi ya fahimtar.
Wannan zai iya shiga cikin aji ya wa'azi ya karantar. Wannan malamai ne. To irin waɗannan muke magana ne, ba ku isa ku ga kun jawo su, wanda ya san addini a ce kun jawo shi kun mai da shi Kiristan ba. Yanzu misali, ko kuma cikin irin mu masu da'awa, yanzu ka je Kaduna, yanzu irin su Malam Suleiman, irin su Abu Fatima, irin su Ka je can irin su Malam Mubarak, ka zo nan Kano yanzu ka ce ka ɗauki irin su Hayatuddin, irin su ɗan Larabawa da sauransu.
Malam Mubarak.
A mu misali, su mu ka je can ka ɗauko su Ashaka, ka je ka ce za ka ɗauko su Dubai. Irin wannan za ku yi mana shine za mu ce kuna Ba zai yiwu ba.
It's no easy, no easy. It's no easy.
Ba zai yiwu ba. Amma kun ga mu irin wa'annan ne muke ɗaukowa muna nuna masa gaskiya kuma suna fahimta. Wai an ce wai in za a zo gurin mai a ce wai asiri muke.
A an faɗa ce
Ko kuma wai kuɗi.
Wai asiri ko kuɗi. To yanzu dan Allah da annabi irin wannan ba zai iya sawa ka ji kana ƙara son addinin musulunci ba, saboda kai ka san cewa ƙarya ake mashi. Yanzu da kuɗi muka ba ku kuka shiga addinin nan, dan Allah da Annabi zai ba ku sha'awa addinin?
Ba zai bayar ba.
Ba zai ba ku sha'awa
ba. Mu ko sisi ba. An ce an ba Usman miliyan 70.
Wallahi ka ji abin da so, salamu alaikum, da Allah minti ɗaya, wannan shi na ƙarshe. Fasto wanda ya faɗa maka, wanda ya faɗa wannan magana bai ce wai an bani, wai abin da ya faɗa wai Malam Ahmad Gumi, Sheikh Gumi, dakta ya bani naira miliyan 70 in da addinin musulunci. To na rantsa da Allah Ahmad Gumi bani ku 1000 ba. Wallahi na rantsa da Allah da ya halicce ni.
Ba sai ka rantse ba.
Sai ka rantse ba.
Dakta, no ai basu gansu da Dakta Ahmad Gumi bai bani ko naira 1000 cewa gashi dan ka dawo addinin musulunci.
Shi dakta ai ubanmu ne.
Kuma za a
Mun je wurin shi ne in mun yi muna zuwa gurin shi don neman shawarwari. Kuma shi iya abin da zai iya mana shine ya ɗora mu a layin da za a yi. Idan ya ji ma za ka ba wani kuɗi ya dawo addini ba zai bari ba, saboda shi ya fi son ka fahimtar da mutum ya fahimci addini kafin ya shiga. Amma yanzu a ce wai dakta wai ya ɗauki kuɗi ya ba Wai miliyan To wallahi ko naira 70 bai ba shi.
Miliyan 70. Wai ni dakta Allah naira 5 fa ya ɗauka ya ce Usman gashi na baka dan ka da musulunci, wallahi bai bani ba. Kai Allah mutanen nan Allah san dace.
To ba damuwa. Alau kaga wannan ke sa ka gane cewar wato lallai Addinin musulunci gaskiya ne.
Musulunci gaskiya ne.
Saboda irin wannan ƙaryar da ake wa addinin musulunci.
Wai an ban miliyan 70.
Mu addinin mu babu ƙarya ciki. Babu sharri, ba ƙage.
Ba abu da ka zo na baka 100,000 dan Allah ko dubu ashirin ban bashi ba.
Tun da na Ko amma yanzu za a ta yaɗawa an ban kuɗi, har na gani ana posting wai an ban kuɗi, naira ba ban ba.
Wani wasu Masu faɗin mun jiyo ba in har na ni ba na ga na faɗa wallahi ba ƙari.
A kaka damu wannan ya an faɗa.
Duk wanda na kalle shi ce Usman ne ce yau ni Usman na faɗa layin ka zo ba baba baka isa ka tsallake ba da izinin manzon Allah.
A'a, ka san mu bambancin addinin musulunci da Christianity.
Da izinin
Ka san kai da kana Christianity akwai wutar zafi ne da kai. Sai na hana kiran, sai na yi kaza, zafi ne da kai. Mu abin da muka sani kawai duk lokaci in yayi zai nuna wanda Allah ya kawo shiryar tashi. Yanzu kai da Allah ya kawo shiryar taka, matsawa kai sai ka ga yadda za ka yi kunyatar da mu.
Dole. Wallahi.
Amma a ƙarshe fa muka buga da kai a waya har muka zo lokacin da Allah ya sa ka fahimta a waya, muna wana da waya fa muka da kai ka fahimci addini Kuma mu baka hujja ka je ka duba ka gawo ka haka gane.
Gaskiya ne, wallahi.
To haka Allah ke al'amarin sa.
Insha Allah.
Haka Allah ke al'amarin su ma in Allah ya yarda hankali za su fahimta har su gane in Allah ya yarda.
Lokaci ne Very soon.
Ko ba lokaci.
Sauran sauran kawai.
Wa hadha akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.